أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na bako na musamman. To kuma bakonmu na musamman wani mawaƙin Ahlul Bait alaihi salam ne, kuma wannan mawaƙin sananne ne. Da fatan za a kasance tare da mu a cikin wannan shiri domin a je yanda za mu tattauna da shi wannan bakon namu. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Adam, masu kallonmu za su so su ji sunan Malam Adam.
Auzu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi tayyibin dahirin. Allahumma arzuqna ta'allum wa ta'lim ya Allah. Sunana dai da farko sunana Adam Muhammad Bello.
Na'am.
Amma dai mutane sun fi sani na da Adam Ittihadu Jalingo ko kuma Adam Dan Fulani. To wannan shine abun da mutane suka fi sani na da shi sosai insha Allah.
Na'am. To Malam Adam Ittihadu Jalingo ko kuma Malam Adam Dan Fulani, ni zan ɗauki Malam Adam Dan Fulani kenan.
To
To Malam Adam Dan Fulani, masu kallonmu za su zo su ji tarihin Malam Adam a taƙaice.
Na'am. To ni dai asalin tarihi na da yake a taƙaice ne ba lokaci.
Na'am.
Tarihi na, an haife ni a wani gari da ake kiransa Tau a jihar Taraba.
Na'am.
Mahaifina ya kasance malami ne, limami ne ma na garin gaba ɗaya, ana kiran shi da Liman Bello.
Na'am.
Shi mahaifina shi ne limamin garin, kuma malami ne dai na ɗariƙan Tijjaniya.
Masha Allah.
To kuma dai Bafulatani ne, yana alaƙa da Fulani sosai, sai zama to Fulani kowane Juma'a akan zo a gidanmu, za a zo a yada zango ƙofar gidanmu, a zo koyaushe dai shi baya rabuwa da Fulani.
Na'am.
In
Ga ku dama da son zumunci. Na'am.
Haka makalla, haka ne. To sai ya zama duk wasu al'amuransu, programs ɗinsu, aure ne, biki ne da sauransu, komai dai ya taso.
Na'am.
To tunda shi Fulani kuma shi ne malami, to shi yake gabatar musu da abubuwa da yawa dai sosai, ya zama ya samu karbuwa sosai a wannan guri. To mahaifiyana kuma sunanta Hauwa, amma asalinsu ba haifaffun jihar Taraba ba ne su, asalinsu Gombawa ne, daga Gombe suke.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da mahaifiyana da mahaifina, an haifi mahaifina a Gadon Jauri, an haifi mahaifiyana kuma a garin da ake kira Malala.
Na'am. Na'am. Na'am.
To daga nan suka koma Bauchi, suka zauna a Tinno, akwai wani gari Tinno, kafin nan noma ya mai da su nan yankin Taraba.
Kenan cikin wani jiha kenan?
Taraba, jihar Taraba, a Tau.
Cikin Taraba kenan. Na'am.
Sun zauna kaga a Gombe, asalin su Gomba ne, suka dawo cikin, suka zo Tinno, Tinno kuma jihar Adamawa ne. Suka dan zauna a gurin.
Na'am.
To daga nan kuma sai suka koma Tau. Tau din kuma jihar Taraba kenan. A Taraba kaga jihohi uku kenan.
Na'am.
To a wannan gun da ya zauna ya rayuwa, to ni sai aka haife ni a wannan gari din.
Masha Allah.
To daga nan dai na zauna, na fara wayo, bayan na fara wayo, to shi mahaifina da yake malami ne kuma yana makarantar da almajirai haka.
Na'am.
To sai ya zama to ni a gurin na yi karatu, sai abun ya zama yana dan wahala, da yake ni ne ƙarami a cikin mahaifiyanmu, sai ya zama ni idan ba za takura mini ba zai yi a takura mini na yi karatu ba, shi kuma yana son in yi karatu.
Na'am.
To nan dai sai shi mahaifina sai ya yanke shawarin zai tura ni Sokoto in je in yi karatu, irin dai karatu na almajiranci da ake yi.
Masha Allah. Na'am.
To a nan dai mahaifina ya yanke shawari har zai tura ni. To ita kuma mahaifiyana da yake ni ne dan ƙarami, ne dan auta a cikin mahaifiyana, yawwa.
Na'am. Kaga akwai wata shakuwa ta musamman
To ita kuma tana gan an tura ni almajiranci, ai zan je in sha wahala.
sosan gaske.
To a lokacin sai kakana ta zo. Ita kakana da ta zo sai suka yi magana da ita da mahaifiyana. Akwai wani kawuna shi kuma kanin mahaifiyana, to shi kuma a Gombe yake, yana Gombe, yana da almajirai da komai.
Na'am.
Sai ta ce to in dai almajiranci za a kai ni, gara a kai ni gurin kawuna din, yawwa, akan a kai ni can ba kowa a je a yada ni, saboda zan sha wahala.
Wajen kawunka wanda ya fi kula da kai bisa ga a ce. Na'am. Na'am.
To daga nan dai sai aka yanke shawari haka, sai ita mahaifiyana ita in ta gaya wa mahaifina hakan ba zai yadda ba. To sai ita kakana sai ta masa magana cewa za ta ɗauke ni, za ta tafi da ni, in dai karatu za a kai ni, kar a kai ni Sokoto. To shi kuma yana jin nauyin ita kakana, yawwa, sai ya yadda, sai aka amince, sai ta ɗauke ni muka taho Jalingo.
Na'am. Dole ya zama to shi ya yarda da haka.
To akwai yayana babba wanda shi yana cikin Jalingo daman, kuma yana aikin gwamnati ne a gurin.
Na'am.
To a daidai lokacin da muka zo Jalingo, shi kuma mun kwana ɗaya, washe gari za mu wuce.
An ɗaura min da allo na da taburma da komai dai zan tafi almajiranci.
Na'am, yadda dai tahiyan almajiranci take fara.
Yawwa, komai da komai. To a daidai wannan lokacin shi kuma yayana, yayanmu babba kenan, ana kiran shi Muhammad Bello.
Na'am.
Shi ma sananne ne dai a harka sosai.
Na'am.
To sai ya zama kama a nan yankin mu kenan. To sai ya zama a wannan lokacin sai yake cewa ita kakana sai ya same ta, akwai kuma wani yayana again wanda shi kuma mahaifinmu ne ɗaya. Shi kuma yana karatu lokacin, yana karatu a High Islam.
Na'am. Na'am.
Secondary school ne High Islamic ɗin. To lokacin suka yi shawari su biyu da shi, bai kamata yanzu a ɗauke ni a tura ni wani makarantar allo ba.
Na'am.
Ya kamata ne a sa ni a makaranta sai a nan ɗin sai ne karatun allo ɗin.
Na'am. Na'am, za ka shiga makarantar boko sai kuma ka ribanci lokacinka ka yi karatun allo.
Yawwa, boko ko kuma dai yawwa ko kuma yawwa ko kuma ya zama makaranta ne wanda zai zama na zan yi makarantar ya zama da yake akwai Islamic school wanda za ka gansu private, wanda zai zama kana yin Arabic kana yin boko.
Na'am.
To suka yi shawari dai haka sai aka sani a boko.
Kana yin boko, na'am.
To lokacin ma dai ya zama na ɗan girma gaskiya.
Na'am. Na'am.
To da aka sa ni a wannan boko dai na zauna a gurin na fara karatu, na zo gurin dai ban san komai abun da ya shafi boko ba, ba na fahimtan komai.
Na'am. Sorry.
To gara ma abun da ya shafi shi Arabi da yake a gidanmu an tashi dai akwai an tashi da malanta a gidanmu, kowa dai a gidanmu kusan yayuna maza da mata duk sun sassauke Qur'ani kuma sun ɗan yi karatu dai haka na littattafai.
Na'am. Masha Allah.
To ya zama shi wannan kan dai ina da ɗan background kaɗan a gurin.
Akwai nau'an ma akwai tajruba.
Yawwa, a wannan gurin. To daga nan dai na zauna na fara karatun boko a gurin, na shiga wani makaranta ana ce masa Model, na yi firamare, na shiga ma da yake da girma na class 1, na fi ƙarfin class 1, sai aka jefa ni 2.
Na'am.
To su kuma yankinmu da yake nan Taraba mafi yawa za ka ga suna da kaman al'adansu ya ca bamban da irin abun da ya shafi kaman Kano, Gombe, Katsina haka.
Na'am.
In ka je gurin za ka samu mafi yawan ma'aikata, mafi yawansu za ka samu ba sa ma jin Hausa.
Na'am. To fa.
To a daidai lokacin maluman da suke karantar da mu akwai wata anti ba zan manta ba, in sun zo ba su ma iya Hausa ba, da Turanci suke magana, ni ko bana jin komai.
Kuma kaga wannan kana da daman ka iya turanci da sauri ma kenan.
To na zo na zauna a gurin da sai ya zama mun fara karatu, da yake na zo ƙarshen semester, ƙarshen time ne, ƙarshen third time na shiga makaranta.
Na'am. Na.
To time ɗin a ƙarshen sa na zo kuma sai aka yi exam aka gama, ana gama yanzu kaga za a tura ni aji uku. To karatun ya fi ƙarfi na.
Sosai.
Ban yi aji ɗaya, ban yi biyu, na zo biyu ban yi ba, an tura ni uku.
Ba kai sannan kuma ba kai abin na yanki na farko na karatun ba.
Yawwa, ba abun da na yi duk da firamare ne. To a lokacin kenan sai shi yayana sai sake ƙaura daga asalin anguwan da yake, sai ya koma wani anguwa ana ce masa Primary Board, sai gina wani gida a gurin.
Na'am.
To da muka koma sai aka buɗe wata sabuwar makaranta private. Da aka buɗe mu ne farkon waɗanda aka ɗeba a ciki.
Na'am.
To a nan dai alhamdulillah sai na ɗan samu abun da na samu.
Na'am.
A nan na ɗan fara fahimtan ina aka dosa maganan karatu ɗin.
Na'am. Sosan gaske.
To a nan dai na yi primary, na yi class 1, 2, 3 har zuwa class 5.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
A class 5 sai na rubuta abun nan common entrance ina gani a lokacin.
Masha Allah.
Daga nan kuma sai na tafi secondary school. To ni kuma da yake a lokacin ina sha'awan, na fi sha'awan boko akan Arabi a lokacin.
Sosai. Na'am.
Duk da wannan shiga private din ana Arabic kuma ana yin boko, to sai zama na fi ƙarfafa, ni na fi sha'awan boko don idan na zo ana yawwa, sai ina jin mutane idan suna turanci sai in tsaya ina sauraro in aka sa kunne in ce yanzu wannan mutum ma har zai fahimci me suke cewa.
Na'am. Ka fi karkata ɓangaren boko. Ya Allah.
To ni sai ina ƙoƙarin ni yaya za a yi ni dai ya zama ina fahimtar abin da suke. To wannan sai ya sa min sha'awan ni na yi boko.
Sosan gaske.
To daga nan da na rubuta kuma entrance, da ya kamata in tafi in koma Arabic ne, in ci gaba da karatu akan Arabic.
Na'am.
Tunda ni a gidanmu kaga daman gidan malamai ne, sai in ɗora karatu na a haka. To sai na koma boko.
Na'am.
To daga na je boko kuma dai a nan na yi na koma Model, ko wata makaranta Model ana kiranta technical school.
To fa. Na'am. Na'am.
Wata technical school ne a nan Model secondary school. To na je na junior na a gurin. Na yi class 1 to 3. Bayan na gama 1 to 3 sai na sake kuma komawa da na inda zan jona SS ɗina, sai na koma kuma wata makaranta kuma ana kiranta Sabon Gari. A Sabon Gari, sunan anguwan ne Sabon Gari.
Na'am.
To makarantar ma ya zama sunanta Sabon Gari.
Sunanta Sabon Gari, na'am.
Yawwa, to sai ya zama dai a gurin sai na yi secondary har na gama. To bayan na gama secondary na a gurin dai sai ya kuma na ɗan zauna na wani lokuta, sai na koma kuma harkokin abun da ya shafi da kasuwanci da ɗan sauransu. Ina ɗan harkoki tunda mutum bare zanna haka ba.
Na'am. Gaskiya ba karatu ɗaya ya kamata a yi ta yi ba, musamman da yake shekaru sun ɗan fara ja.
Yawwa, sai na ɗan fara koyan duk yawwa, to kuma tun a lokacin tun ban gama ba ma kamar shi wannan yayan nawa yayi ƙoƙarin sa ni a sana'o'i.
Na'am.
Na ɗaya fara ɗauka na kai ni gun da ake koyan ɗinki.
Na'am. Na'am.
Na zauna na koyi ɗinki sosai.
Masha Allah.
A ƙaramar kalla zan maka ɗinki irin na Fulani.
To insha Allah, na gode sosai.
To na koyi ɗinki sai zama na yi ɗinki. To.
To na ma na iya dai, alhamdulillah, don na iya ɗan daidan gwargwado, ana kawo min ɗinki kamar yanzu kaga kusa da sallah ɗin nan. Mutane suna kawo min ɗinki sosai.
Za a kawo ɗinki sosai, na'am.
To bayan na ina cikin ɗinki kuma, bayan lokacin da na zama na fara iyawa, sai ya zama kuma sai na sake barin ɗinki.
Ya Allah.
Da Allah ya sa kuma ba shine sana'an da dai zan tsaya na yi ba. Sai na koma, akwai wani shi kuma abokin yayana yana harkan sai da kati na waya. To lokacin zai yi tafiya. To baya so kuma ya bar gurin kowa.
Ba wanda zai kula da shi, na'am.
To sai yi magana da shi yayan nawa akan shi zai bar ma yayana ɗin nan wannan gurin a hannunsa. Saboda haka kafin ya je inda zai je nan ya dawo, ya zama gurin da ya ci gaba da existing. Shikenan, sai shi yayana sai karɓa, sai dan sa kuɗi, sai ni sai aka sa ni, sai na zanna. To wannan dai sai zama sila na barin abun da ya shafi ɗinki gaba ɗaya.
Ɗinki, kuma yanzu ka samu wata sabuwar tajruba.
Yawwa, sai na dawo nan ina zaune dai muna harkan sai da kati, turawa a tura a waya da sauransu a sayar. Na lokacin ana dan samun alheri a katin, ba kamar yanzu ba.
Ba kamar yanzu ba, da sai a hankali.
Yawwa. To sai ya zo muna cikin wannan. To a cikin shagon kuma akwai wani wanda shi kuma ana ce masa Injiniya Kabiru, wanda kamfanin MTN suka musu training, suka kai su har South Africa. Suka musu training, da yake lokacin ba a san kan waya ba.
Sosai, dole akwai bukatan sai an samu waɗanda aka ma training akan.
Yawwa, sai aka turo su su zo guraren, sai ya zama su zauna, idan akwai wasu matsalolin waya sai su zama suna warware wa mutane. To shi kuma sai ya zama muna tare da shi a guri ɗaya.
Sosai.
To haɗuwanmu da shi a guri ɗaya, sai bayan wannan da ya dawo, abokin yayan nawa ya dawo, za mu ci gaba da za su ci zai a shagon zai zo, sai ce shi ma yana so mu ci gaba da zama a ciki. A cikin yawwa, a cikin shagon.
A cikin shagon kenan.
Yawwa. To shi kuma matsalan da aka samu, sai ya zama muna zaune muna harkan business da shi, sai ya zama za a bani kati. Wani lokacin an bani katin na sayar, a zo lissafi sai kuɗi ba zai fito duka ba.
Mushkila.
Wata rana kuma a bani katin, an zo sai kuɗi sai ya haura kuɗin katin da aka bani.
To Na'am.
Ka fahimci abin da ke faruwa? To irin wannan matsalan da ya yawa, ka gane, ƙarshe dai harkan ta tsaya.
Sosai.
Ni dai ƙarshe dai na bar harkan, shi ya ci gaba dai, shi abokin yana. Sai na koma harkan, sai na koma gurin shi wannan don mun saba da shi, shi wanda aka Yawa, yana harkan gyaran waya da sauransu da warware matsalolin waya.
Shi wanda ke da gyaran
Sai na koma gefensa. To daga nan dai na ci gaba da kuma harkoki tare da shi. Muna nan, muna nan, har shi ma ya tafi ya bar ni. Da ya bar ni kuma dai, daga nan sai na ci gaba ni kaɗai. Sai zama daga nan tun ban ma iya abubuwan harkan gyaran waya sosai da sauransu ba, sai zama dai alhamdulillah.
To masha Allah. Akar wakala, na san yanzu kai Fulani suna da wani al'ada, musamman da yake kai ka bar maganan kiyo ka koma gyaran waya.
A'a.
To a wannan guri ba za a samu
Ba wai bari ne ba, ina zuwa, bari in kai ka. Abun da ke faruwa a daidai wannan lokaci da nake ƙoƙari nake wannan, da yake shi mahaifina na can noma yake yi. Kuma kiwon ma ana dan tabawa.
Masha Allah.
To sai ya zama na shi mahaifina ba abun da ya fi ƙarfafa kamar noma.
Masha Allah.
Yana da gonaki sosai na noma, manomi ne sosai. To sai don a lokaci, akwai lokacin da aka kai a yankin namu ba wanda ya kai shi noma a garin din gaba ɗaya inda yake din.
Masha Allah.
Ko da ma dai akwai dai, to zai zama dai yana cikin dai waɗanda dai suke suke dai gaba gaba manoma a wannan lokacin.
Waɗanda su ne dai manoman na farko.
To sai ya zama shi mahaifina da yake ya ɗan tsufa, sai ya zama to shi da yake ya san noma, sai yana ƙarfafa mu akan maganar noma. To sai to ni kuma kaga tun tashi na ai na bar ƙauye na koma cikin Jalingo.
Kai yanzu Ka rayu ne nesa ga gurin.
Yau ba. To sai na yi sha'awar nima to in je in yi noman koda kaɗan ne. To a nan dai baran manta ba, shekaran farko na je na ɗan taɓa yin noma kaɗan dai, na sha wahala, ba a ma fahimci dai abun da aka saka ba. Aka ce min a kar ka damu, ai haka noma yake. Ka ƙara na biyu, na ƙara na biyun kazalika. Na sake na uku. To daga na ukun ne dai sai ya zama sai na ce to yanzu noman nan bari in ɗan bar shi.
An samu canji.
A'a, ba a samu canji ba, duka dai ba wani dai natija da aka samu sosai. Sai nake cewa to abun da za a yi yanzu, noman nan bari in ɗan haƙura zuwa wani lokaci, in ya so na ci gaba. Sai na koma, sai na ci gaba da harka na da nake na abun da ya shafi harkan waya. Dama a gurin nake samun kuɗin da ma nake noman, tunda ba ni nake zuwa ne da hannuna ba. To sai na koma daga nan ina harkan gyara ne. Daga gyaran sai ya zama na yi tunanin to na gaji da gyaran, da yake gyaran wayan yana da wasu matsaloli sosai na fitintunu na mutane, na rigingimu.
Na rigingimu Da abin da ya kama da
To ni kuma wannan abun sai ya ishe ni. To daga nan dai sai ya zama sai na akwai wani aboki na, shi kuma dan uwa ne, a nan muna tare da shi, kuma sai da waya yake. Sai muka yi shawarin kawai yanzu ni zan koma sai da waya. To daga nan dai sai na bar harkan gyaran wayan kuma kwata-kwata. Sai na ajiye, sai na koma kuma ni ma na buga glass da komai da komai yanda ake yi a gurin kasuwa.
Yadda dai ake yi kaɗan kwabanka na abun nan.
Kawai sai ni Yawwa, da yake kuma mutane sun san ni lokacin, akwai masu dilolin wayan sun san ni, mun saba ana mutunci. Sai na je na ɗauki wani ɗan kuɗi na, ni ma na je sai na fara kawai na rijista, na fara zuwa ina sarin kaya. Ina zuwa ina sayarwa.
Masha Allah.
To daga nan dai sai zama na bar maganan harkan gyaran waya.
To abun da na manta ban zo da shi ba, ya kamata tunda abun da ya shafi tarihi ne kuma ga ɗan Shi'a ne, a ji ta yaya to aka yi ma har na koma Shi'a.
Ya aka yi aka shigo Shi'a? Na'am. Ko kuma a aihi malam dama shi dan Shi'a ne?
To Ai ba da yake mahaifina, kamar yadda na faɗa da farko, shi mahaifina ɗan ɗariƙa ne ba ɗan Shi'a ba gidanmu.
Na'am.
Amma duk da haka 'yan ɗariƙa da yake suna da son yawwa kusa da Ahlul Baiti kuma suna son su sosai.
Suna kusa sosai da Ahlul Bait alaihimus salam.
Don kamar mahaifiyana akwai waƙoƙin da take yi.
Na'am.
Tana wasu waƙoƙi irin na hijiran Manzon Allah da wasu waƙoƙi da wanda a cikinsu ilmantarwa ne sosai. Haka mahaifina.
Na'am.
Suna irin wasu waƙoƙi da yake mahaifina malami ne, irin wa'annan waƙoƙi dai wanda su ishiriniya da sauransu.
Na'am, wanda ake rubuta.
To sai ya zama ni kuma ina sauraron waƙoƙinsu nan, to a ciki kuma akwai wanda suke da Hausa da Fulatanci duka.
Na'am.
To na Hausa da yake ba jin Larabci, idan na Larabci ake ba fahimtar me ake faɗa, amma na Hausa da Fulatanci ina ji. Akwai wanda mahaifiyana take yi, ba zan manta ba har yanzu nan, inda zan samu inda wanda za a yi mini, wanda zai mini ko ta yi mini, ina so.
Na'am.
Don waƙoƙi ne wanda idan ana yi maka za ka so a ci gaba da yi, sakamakon yadda suke da ratsa zuciya yawwa da abun da suke ɗauke.
Masha Allah. Da kuma abin da suke ɗauke da suna ilimtarwa.
Yawwa, misali in ba barin ɗan taɓa maka kaɗan ka ji yadda yake.
To masha Allah, ni ma ai zan sai in ji.
Eh, akwai wani waƙar take na hijiran Manzon Allah wanda take ce masa za ta yau min wata rana kairul ma'luki yana zanne, Muhammadu ya ga jakada nai don batun ƙaura ga Rasulallah.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya ce kaɗa hirshe ni jakada na tukun da na mai da aminina.
Na'am.
Idan ko ka ƙi jakada na da Ma'azu na ke ƙaura tare.
Na'am.
Sai ya ce na ɗahirshe ka Rasulallahi tukun da ka mai da amininka.
Na'am. Na'am.
A nan sai ya ce Ma'azu maraki ba abokin tafiya ba, koma garin ka na jenawa.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce Ma'azu daga wannan sa'i ba za mu sake saduwa ba.
Na'am.
Sai ta kunu sai kan sa'a ta ci, sai mala'iku suka toce masa kunnensa bai ji abin da ya ce masa ba, da ya ji da ya riga shi gidan gobe.
Na'am.
To wannan haka ya tafi dai har yanda wafatin Annabi da komai yana cike da yanda wannan wani bako ne shi Ma'azun wanda ya zo gurin Annabi cikin abokan Annabi ne, amma ni har yanzu na yi bincike da ban gane waye Ma'azun nan ba.
Na'am. Wala Allah Mu'az bin Jabal su shine suke magana tunda shi Mu'az bin Jabal yana cikin sahabbai.
To na'am, na'am, to ina ga shi din ne.
Na'am. Na'am.
Eh, ina kuma tunanin dama ina so in zurfa bincike a kansa.
Na'am.
Don waƙoƙin nata ina so dai inda zan samu yanda zan yi ma in sake, da yake yanzu Allah ya sa kuma na zo ina waƙa, ya zan yi in dawo da su.
Yana da muhimmanci sosai.
Akwai wata findona ɗaya tana yi har yanzu, amma ita sai dai bata kai mahaifiya na ɗin ban samu kamar yanda nake samu, amma ita ma ta iya sosai, alhamdulillah.
To masha Allah.
To kaga wa'annan wannan gefe ɗin na wannan abun da ya shafi waƙa.
Na'am.
To akwai kuma tana yi da Fulatanci.
Na'am.
Misali nyandere njami Madina Makka bi wartata.
Na'am.
To akwai kuma wanda za ta yi irin kamar na wa'azi na ilmantarwa. Duniya rumfan kara mai rucewa, mutuwa ba za ta bar mu da rayi ba, ko da yaro ko da babba ko da jinjiri na gado kunce.
Na'am.
Akwai su ire-iren wa'annan suna nan da yawa tana yi wa. To ita ko aiki take abun take yi kenan. To akwai waƙoƙi da ya shafi ita har da Sayyida Fatima na auren, musamman na auren Sayyida Fatima.
Na'am.
To ni Sayyida Fatima ya zama ta yi tasiri sosai a gare ni tun a lokacin.
Salamullahi. Na'am.
To ina nan sai na tashi sai na tafi, kamar yadda na bayani tun farko, na koma cikin gari, ni ba ɗan Shi'a ba ne. To shi kuma yayana na koma ɗan Shi'a ne.
Na'am.
To ana abubuwa da ya shafi Shi'a, shi dai bai ya ce min in zo in yi. Ana komai kuma idan zan ce zan je ba za a hana ni ba.
Na'am. Na'am, ya barka da hankalinka ka yi amfani da shi.
Ya bar ni kawai. Yawwa. Ni kuma ana program mawaƙa su yi waƙa. To ina son waƙoƙin harka a ina sauraron waƙoƙin Alhaji Mustapha da sauran mawaƙa dai na harka.
Na'am. Na'am.
To sai ya zama idan ina sauraron waƙoƙinsu ina ƙara samun experience.
Sosai.
Duk da cewa ina sauraron waƙoƙin amma ni ba ina ji ne ɗan Shi'a ba ne a lokacin. To ana nan ana nan tafiya ta tafiya, in za a yi munasabobi sai in je markas ai da ni, amma abun da yake kai ne kawai in je a yi waƙa ko kuma a kawo abun walima a raba in ci.
Na'am.
Kawai shi kenan abun da zai kai ni. To ana nan ana nan dai a cikin wannan yanayi tafiya ya zama sai yayi nisa har na saba. Akwai wannan na gaya maka mun haɗu a harkan kasuwan waya. To shi kuma Haris ne.
Na'am.
To in na je Haris kuma ka san yana duty, zaka rinka ganin shi, kai kana zaune amma za ka gan shi, sai in gan shi a can. In mun da sai mu haɗu a kasuwan nan.
Na'am.
To sai muna hira, sai zama mun fara hira da shi.
Tofa. Sosai.
To ana nan dai wata rana dai sanadi baya kaɗan sai aka yi munasaban shahadan Sayyida Fatima. To ni kuma daman salamullahi alaiha, to ni kuma Sayyida Fatima ni kuma daman ta riga ta shiga raina sosai.
Salamullahi alaiha. Dama ka san Sayyida Zahra tana da jazaba sosai.
Yawwa, da Imam Ali da yake shi ma akwai waƙoƙinsa da ita mahaifiyana take yi dai da Hausa ina ji.
Sun yi tasiri sosai a gurina. Sai ya zama aka yi munasaban shahadan Sayyida. To cikin jawabin da ina ga su Sayyid ne suka yi ne dai na manta inda aka yi, na ji jawabin, sai na ji ai kashe ta aka yi.
Ya Allah.
To ni kuma sai na fara binciken, to su wa suka kashe ta?
Ya aka yi wannan karan aiki?
Ya aka yi a kashe kuma yar Annabi, yanda nake jin falalanta da girmanta da darajanta. To su wa suka, ina sauran mutane?
Na'am, su ko wancan me suke yi? Ba su ba da gudunmawa ba.
Yawwa, ba su ba da gudunmawa. To sai ina tambaya, dama ina tambayan ita mahaifiya na lokaci, sai ce to ina sauran zuriyan Annabi kan suke ne?
Ya Allah.
Ni ina yawan tambayan ta haka, idan da yake tana yawan kasa, ina tambayan ta ina su, sai ta ce suna Makka, ko kuma ta ce min ai suna Madina.
Na'am.
Zuriyan Annabi suna can. To makamancin haka dai, kuma tana bin yawan min taɗin Imam Husaini, kashe Imam Husaini again. Ta ce min ai akwai wasu suna sa baƙaƙen kaya, irin dai yanda ake ba da dai, tana bani labarin kashe Imam Husaini, sai ta kawo min ma ai yanda asalin aka fara samun bol ai da kan Imam, irin wa'annan makamantansu.
Na'am. Na'am.
To ni kuma sai ina, to har yasa wannan mu a gidanmu to ana ma ƙin bol ne sosai, ana ƙyaman bol sakamakon yawa, sakamakon ai da kan Imam Husaini aka fara yawa.
Na'am. Na'am, sosai, cewa an fara ƙwallo da kan Imam Hussein. Na'am.
To mu wannan shine dalilin da ya sa muke ƙin bol kamar a gidanmu kenan.
Na'am.
To ni kuma wannan, to dai wa'annan, kaga wa'annan hanyoyin da aka sani suka yi tasiri, sai na fara bincike su wa suka kashe Sayyida Fatima. Ina san dai a manyan sahabbai na manzon Allah na riga dai na sani da daraja a gurin mu sosai, ina girmama su sosai, kuma kamar yanda suke su ne makusanta Annabi, kuma suka ba da gudumawa sosai a yanda dai muka fahimta kamar mu a gidanmu yanda suke da darajoji a gurinmu sosai.
Sosan gaske.
To sai ya zama a bincike da aka zo aka yi kuma abubuwan da na zo na fara bincike a gurin, sai na fara fahimta kuma to sahabbai ne suka kashe.
Na'am.
A'a, sai na ce sahabbai kuma.
Sabuwar magana kenan.
To da na zo dai a ƙarshe da na fara bincike ƙarshe dai sai zama yanzu ba ma ɗan Shi'a ba ne ya mini bayani. Sai na tambayi har wani malami wanda ba ɗan Shi'a ba, duk dai don in tabbatar da abun.
Na'am.
Don ni a lokacin an ce min ɗan Shi'a cewa nake ni ba ruwana. Don sai a ce Shi'a, to ban san ma'anan kalman Shi'a ba a lokacin ma.
Baka sani eh, sosai.
Duk lokacin irin sai ka ji an ce Shi'a sai ka ɗauke shi wani mummunan wani abu ne.
Bale ma yanda makiya suke tabligi akan Shi'a.
Yawwa ake yawwa, ka gani.
Na'am.
To da an ce dan an ce Shi'a sai a ce ai ku gidanku shi ma dan Shi'a, an ce ne ka Allah ya sauwaƙe ni ba dan Shi'a, me zai yi ni ba dan Shi'a ba.
Na
To irin wannan, to da na zo na bincika sai aka ce mini ai sahabbai ne suka ce. To daga nan sai na ci gaba da bincike, sai nake sai to daga nan sai na ajiye wani, daga nan sai na yi wani ka'ida a gurin. Sai na ce to daga yanzu ni da duk wanda ya kashe yar Annabi, ko waye, in dai ya kashe yar Annabi, to ni bana tare da shi, ko waye.
Na'am. Na'am. To bana tare da shi. Na'am.
Ba tare da na binciki wai waye ko waye ba ma, ni dai tun farko na ce dai matsayi na yar Annabi, duk wanda ya iya kashe yar Annabi to ni ko waye bana tare da shi.
Wane ne ba tun farko dai ga ka'idar da ka aza. Na'am.
To kaga, to wannan kaga abu na farko, ni da yake ba karatu ne ba komai ba a wannan lokacin, ban san komai ba, ko ba haka, abun da ya shafi karatu da ban yi wani zurfafa a karatu ba lokacin, ban ma yi wani karatun addini ba dai, bai fi a ce na sauke Qur'ani ba ne kawai.
Wannan hankali ma yake hukunta haka. Na'am. Na'am.
To a lokacin sai nake cewa to in dai haka ne, ni inda na tsaya kenan, matsaya na kenan, duk wani kuma wanda zai kawo min wani shubuha a gurin, to sai in tsaya, sai in kwatanta, sai in gwada masa wannan, in ce to shi yanzu yana ga wanda ya kashe yar Annabi yayi daidai, me zai faɗa ma wanda ya kashe yar Annabi? Zai ce ya kyauta ko kuma bai kyauta ba?
Ba zai bai kyauta ba nan.
Abun da ya daidai ne. To wannan abun sai ya zama sai ya tasiri, ni komai aka kawo min, duk wani abu da za a zo min da shi, in na kwatanta shi da wannan kashe yar Annabi, to sai ya zama ban samu wani abu wanda zai iya ture wannan ba.
Na'am. Na'am. To malam, da yake gashi ana ce mana lokaci yana ta karatowa, ban san ko za ku yi mana bayani a taƙaice ba ta yanda aka yi dai har kuka shiga shi'anci, ta yanda muka dawo zama na gaba sai mu kama wani tambaya.
Ok, to daga wannan kamar yadda nake magana kan abu wannan sanadi din shine, sai shi wannan abokina da muke haɗuwa din, sai na zo sai na same shi, da yake shi mun dan saba kuma muna kasuwa ɗaya.
Na'am.
Sai wata rana akwai ran Lahadi, da yake ran Lahadi mu a gurin mu mafi yawa muna harka da Inyamurai ne a kasuwan waya din, ba sa fita gaba ɗaya, sai mu biyu da shi wani lokaci ko mu uku da wasu musulmai, ba su fi uku ba muke cikin kasuwan.
Sosai. Na'am. Na'am.
Sai to ni da shi sai mu zauna mu yi ta hira, sai na kawo masa rannan magana, sai na ce dan Allah ina so min bayani yanda zan fahimta. To sai ya warware min magana, ya bita, ya min dai bayani daki daki.
Daki daki.
To a nan ya fahimtar da ni komai, a nan ya ɗauko min har da abun da ya faru a Gadir, don ban san wani bayanin Gadir ba.
Ba ka ji wani sunan wani abu ana ce mai Gadir ba.
Yau Gadir again da ya min bayani, sai na ce to ni ya ce min akwai waɗanda sun riga sahabbai sun yi bai'a a Amirul Muminin a lokacin a Qum, a abun a Gadir Qum, Gadir Qum.
Na'am. A Gadir Khum, na'am.
Amma bayan wafatin Annabi sai suka warware wannan bai'a ɗin. Sai waɗannan su suke zuwa gidan Imam nan, yana so ya fahimtar da ni ma'anan Shi'a ne, ma'anan Shi'a ɗin, don gane su wa ake kira 'yan Shi'a.
Na'am.
Ya min bayani don na hankali yanda ni zan gamsu ba tare da tunda ba littafi zai ɗauko ya kamin ya buɗe na karanta ba.
Sosai. Na'am. Yana maka magana daidai abin da yake karo na farko kenan.
Yawwa, yanda zan fahimta.
Na'am.
Yawwa, sai ya ce min to su wa'annan mutane wa'anda suka yi bai'a ga Amirul Mu'minin a inda aka saukar da aya ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik zuwa ƙarshen ta, da su wa'anda suka zo suka yi alkawari a gaban Annabi, suka saukar suka yi bai'a ga Amirul Mu'minin, bayan wafatin Annabi sai suka ce to su yanzu ba za su warware bai'ansu ba.
Na'am.
To akwai wasu sai suka warware. To wa'anda suka warware sai suke zuwa gidan Imam Ali, sai su zo su ce sai sun kama Ali da shi da 'yan shi'ansa.
Na'am.
Su wa 'yan shi'ansa? 'Yan ɓangarensa, waɗanda su 'yan mabiyansa, waɗanda suka ce su ba za su warware bai'ansu da suka yi, sun yi idon Annabi, don yanzu Annabi baya duniya, sai za su warware.
Na'am, mabiyan shi. To ba za su tada alkawarinsu ba.
To su ɗin nan sai a ce Ali da 'yan shi'ansa. To waɗannan su ne 'yan shi'an.
Na'am.
Sai na ce masa yanzu waɗanda suka yi alkawari a gaban Annabin nan su ne 'yan shi'an? Ya ce eh. Na ce to ni ma ina cikin su.
To akramakallah, muna godiya sosai.
To insha Allah.
Allah ya taimaka. Insha Allah za mu je hutu, in muka dawo sai mu dora.
To insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan za a ci gaba da bibiyan wannan shiri namu na bako na musamman. Baƙonmu na musamman a wannan rana shine Malam Adam Dan Fulani, kamar yadda kuka gani. Insha Allahu sai a kasance tare da Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da sake dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda dai kuka gani, wannan shiri ne na musamman kuma bako na musamman, sha'iri mai yabo ga ahlal baitin nubuwa alaihi salam, wanda aka sani da Malam Adam Dan Fulani. Akar muka barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen.
To akramakallah, barkanmu da dawowa.
Bayan mun ji wane ne Malam Adam a taƙaice kuma da yadda Malam Adam ya shigo shi'anci.
Na'am.
To sai tambayan da za ta iya kawo kanta a cikin wannan kasantuwar malam mawaƙi ne. To shin malam waƙa shige ya yi ko kuma a'a ya gada?
To alhamdulillah, ita waƙa ta wani fiska ina ga zan iya cewa kaman kusan na gada ne.
Na'am. Na'am.
Tun da kaman duk da su mahaifana ba wai suna yin waƙan ne sun mai da waƙan suna yin sa kaman aiki kaman yadda ni na ɗauke shi ba ne, kuma ko kuma wazifa wanda dai na ɗauka.
Na'am. Aiki kaman. Na'am. Na'am.
To su ba kamar haka suka ɗauke shi ba, amma su ɗin ma suna yi. To kaga duka zan iya cewa tunda suna yi na ji a bakin su suna yi, shikenan ai kawai sai in ce ni ma na gada ne ta wannan gefe.
Tunda sun yi, na'am. Na na'am.
To shi harkan waƙa wannan shine abu na farko da ya zama ni mahaifana kamar na gaya maka suna yin wa'annan waƙoƙi da nake ji suna yi. To tun lokacin ne ma ina sha'awan yi, kuma kamar na ita mahaifiyana har na zo na zauna ita mahaifiyana sai in ce ina so ta mini waƙoƙin da take yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abun da yasa nake ta mahaifiyana nake cewa kuma yanzu baran samu, wato ita mahaifiyana ta rasu kuma shi ma mahaifina ya rasu, ilahi ya rabbi.
Ya Allah, Allah mata rahama. Allah ya musu rahama. Allah ya musu rahama.
To sai ya zama na lokacin da suna raye a rayuwansu da yake wa'annan suna yin wa'annan waƙoƙi, abun da ya shafi kuma munasabobin maulidi haka muna zuwa kamar shi mahaifina.
Na'am.
Amma mu da yake kasan a abun nan ɗinmu, shi dai a mahaifina a nashi tsarinsa mata ba sa fita waje a gidanmu. Don mahaifiyana ina ga sai ta yi wurin shekara ma a gida bata fita ko ƙofar gida ba, full wata 12 tana cikin gida.
Na'am. Lalle yana faruwa, zaka ga malumma a daure suna da wannan.
Yawwa, za ta yi wata 12 bata fita, bata taka kafanta ƙofar gida ba, tana cikin gida.
Na'am.
Anguwa in wani abu ya kama larura za ta fita, ba da rana ba da dare, sai da dare.
To sai da dare, sai da dare. Na'am.
Sai da dare za su je su duba abun da za su yi su dawo.
Na'am.
Wannan shine al'ada ka'ida na mahaifina a gidanmu.
Na'am.
To sai ya zama to ka gani, to ni sai ya zama to daga wannan dai wannan rayuwa da muka yi da mahaifiyana da kuma dai irin tarbiyyan da na samu daga gare ta na koyaushe muna zaune kullum dai za ta min nasiha da sauransu.
Na'am. Na'am.
Don ba zan manta akwai lokaci muna zaune take gaya mini idan mutum kamar dai ta san za ta tafi ta bar ni, take ce mini idan mutum bai da uwa ko bai da mahaifi, to idan ka ji wani mahaifin wani ko mahaifiyan wani yana yin wani faɗa, to kai sai ka tsaya Sai ka nitsu, sai ka ji me ake masa faɗan nan.
Ya Allah. Na'am. Yana mushi.
Kai tun da baka da mai faɗa ma, kai sai ka ɗauki abun da ake faɗa wancan sai ka yi amfani da shi.
Na'am, tunda kai baka da mafaɗi, to shi kuma sai kai amfani da wannan.
Yawwa. To kaga tana gaya min kaman daman ta san za mu rabu, za ta tafi ta bar ni.
Mhm. Na'am. Mhm.
To haka dai mahaifiyana da mahaifina, alhamdulillah, muka rabu, kuma duk dai sun rasu, ina tsaye a kansu duka.
Na'am.
Don kamar mahaifina ma ni ɗaya nake tsaye a kan sayar su.
Ya Allah.
Ba ni ɗaya ina nufin sauran bassa nan ba. To abin da yake faru wa inda an ɗauko shi an kawo shi asibiti.
Na'am.
To shi yayan mu ma'aikacin gwamnati ne, ya tafi yana tare da shi kusan sati bai je gun aiki, bai je ko gida ba.
Na'am.
Yana ƙauye inda suke tare.
Mhm.
To sai ya ɗauko shi, ran da aka kawo shi asibitin sai ya ce to bari ya je gida ya yi wanka, sai ya ɗan je ofis ya sake yin report, sai ya dawo.
Na'am. Mhm, mhm.
Ana zuwa sai aka san da aka rubuta magani aka yi komai. To akwai ɗayan yayan mu kuma na gaya maka, shi kuma yana karatu da wanda na zo na samu suna karatu, yana ha Islamic.
Na'am. Na'am.
To shi kuma sai aka bashi takardar magani aka ce ya je ya siyo.
Ya je ya siyo magani.
Ni kuma sai aka bar ni ina tsaye a kansa.
Ya Allah.
Sun tafi duk sun bar ni ina tsaye, kawai sai ya cika, ni ban san ma ya cika ba shi mahaifina.
Ya Allah.
To kaga yanda shi mahaifina, to haka ita kuma mahaifiyana na dawo makaranta, ita kuma akwai wata sista na, sister mu wanda ita ne nake bi.
Na'am.
Ita ta zo ita take kula da ita, tana zaune a kanta, da yake ta yi jinya mai tsawo mahaifiyar namu, ta yi kaman wurin ina ga shekara wurin 2 dai ina gani tana jinya.
Na'am. Ya Allah.
Ba inda ba a nema magani ba, har Maiduguri an kai ta asibiti, an mata operation, ba abun da dai ba a mata ba.
Na'am.
To sai zama dai jinyan dai ya ƙi dai.
Na'am.
To sai tana nan a Jalingo.
Mhm.
To sai ita wannan yar uwan nawa sai tana kula da ita, tana kiranta Rabi'atu.
Na'am.
To ita sai tana kula da ita. To ni na dawo makaranta, kawai ran da na dawo makaranta tana kula da ita, kawai sai na ji sai ta ce, sai ta ihu ta ce wayyo jama'a ku zo ku taimake ta. Da ta ga mahaifiyar namu idonta sun kafe da sauransu, kuma ba abun da za ta iya yi.
Na'am. Na'am.
Ni kuma ɗaki na yana kusa da gurin, sai na fita a guje sai na zo.
Mhm.
To ni da ita, ita ne, ni ne na biyu.
Na'am.
Mahaifiyarmu ta cika a nan ma. To kuma alhamdulillah dai dukansu dai mun rabu da su dai suna dai Allah ya mini albarka, ba ma ni kaɗai ba, dukanmu dai da sauran 'yan uwana duka suna sa mana albarka, haka muka rabu da su.
To masha Allah. Na'am. Na'am.
To daga nan dai to shi kuma waƙa dai da yake na samu suna yi, da na zo kuma na shigo na fahimci shi'a, na zo kuma sai na ga ana waƙan, kuma dama ina sha'awa.
Na'am. Mhm.
To daga nan dai sai na zo sai na koma, akwai wani malamin mu da ya karantar da mu a firamare.
Na'am. Na'am.
To shi malamin yana yin waƙa, ɗan ɗariƙa ne. To shi ma Allah ɗan haɗa jinin mu da shi haka sosai.
Mhm.
To sai na taɓa zuwa sai na same shi, sai na ce masa ina so a rubuta min waƙa, ina so in fara, na ce masa ina so in fara waƙa.
Na'am.
Sai dai karɓe ni hannu bibbiyu, ya kuma ƙarfafe ni.
Na'am.
To wannan ƙarfafa ta da yayi sai ya zama sai ya rubuta min waƙa.
Mhm. Na'am.
Kuma sai aka yi sa'a wannan waƙa na farko da aka rubuta min yayi daidai da lokacin su malam su sai Zakzaki za su je Jalingo. Sai ya rubuta min wata waƙa da Hausa na zuwan malam Jalingo, na zuwansa, banda zuwansa da yayi na ƙarshen nan, zuwansa kafin wannan na ƙarshe da yayi din.
Na'am. Mhm. Na'am. Zuwansa na kafin shi kenan. Na'am.
To a nan ne ya rubuta min waƙa. To da na zo sai na shiga studio na buga waƙa, ina buga na fito kuma sai yan uwa sai suka kasan yan uwa sun ganka bako, kai ba cikin su kake ba, don ni ba ciki nake ba, shi a nake ba, ba komai ba.
Na'am. Na'am. Kai kana yanzu kana zaune gefe.
Kawai ni ina da na fara fahimtar abubuwan, amma ni ba wai ina ciki ana yin wani abu da ni ba ne, ba a komai da ni.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kawai sai aka ganni rana ɗaya na fito da waƙan sai Zakzaki. To ka san yan uwa, to kuma ka san yan uwa da saurin da irin dai yanda suke takarim na mutum.
Kaga ko wanga abu sabon al'amari ne fa. Na'am, aka ce ga baƙo to zaka gan yana da ƙima sosai, ana abun nan taririyan shi.
Yawwa baƙo, yawwa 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 yawwa. To sai ya zama wannan dai hakan sai ya zama sai ya taimaka mini wurin ƙarfafa ni.
Na'am.
Yan uwa suka ƙarfafe ni sosai akan wannan dai aka rinka.
Masha Allah.
To daga nan akwai mawaƙa da na samu a nan suna harkokin waƙa. To ina nan dai a nan da yake, to ni abin da ya sa kuma na yi waƙan sai Zakzaki da yake na ga zai zo, ba wai ni na yi shi da nufin aini na zama ɗan gwagwarmaya ba ne.
Na'am. Na'am.
Ni dai na yi da yake kuma tun da yawa malami zai yawa yawa zai zo, kuma ina jin waƙoƙin su Mustapha da suke yi masa kamar su Taburman Kunya da me.
Ga wani malami da kake ganin cewa malami ne na Allah zaka tarbe shi. Na'am.
To kuma mu Fulani muna da son abu dama irin na jarumta haka, musamman waƙoƙin Mustapha da yake yi.
Na'am, na'am. Na'am.
Akwai wasu waƙoƙi da yake na caji caji na lokacin da aka yi ta yawa na waƙoƙin Abacha ɗin nan da aka yi yawa.
Na waƙoƙin abun nan sosan gaske suna caji sosai.
To wa'annan waƙoƙin ne suna zuga ni sosai. To ni daga nan sai na ɗauki sai Zakzaki gwarzo sosai.
Masha Allah. Mhm.
To saboda haka ni ma sai na ji sha'awar na yi masa, sai na sa wannan malamin sai rubuta min waƙan malam sai Zakzaki, sai na masa waƙa. To daga nan dai alhamdulillah waƙa.
To afuwan malam, kafin mu je gaba, ita wannan waƙan da Hausa ka yi ta ko da Fulatanci?
Ai wannan da yake shi malamin da ya rubuta waƙan Bahaushe ne, baya ma jin ko kaɗan Fulatanci. To saboda haka da Hausa ya rubuta min waƙa ɗin.
Masha.
Insha Allahu idan muka kai lokacin da za mu saurari waƙa, za mu so a rera mana wannan waƙa.
To Insha Allah, Allah sa ma in tuno ta da yake ta daɗe. Kuma waƙan da yake na farko ne rubuta min ita aka yi da na zo, amma da insha Allah ina ga ba za a rasa ko amshin ta ba, za a dage dai a kwakulo shi yanzu.
Ta insha Allah malam. Na'am.
To daga wannan dai sai ya zama sai na ci gaba. To shi kuma wannan da ya koya min, sai na ce to ya koya min yadda ake rubuta waƙa.
Yadda ake rubutawa, na'am.
To a lokacin sai ajiyan, sai ce min ai waƙa da nake kallo tana da ka'ida. Akwai abun da ake kiransa kafiya, akwai abun da ake kiransa wazani, akwai abun da ake kiransa dango. Sai Sai ya nunnuna min yadda suke da sauransu.
Dango, na'am.
Sai in zo in zauna da shi, sai zama ina zuwa in same shi a gida, in zauna in yi ta ƙoƙarin kawowa da kaina, in yi ta kamowa dai. Ina kawowa yana yawwa, ya gyara min.
Inda adda kwai gyara sai ce maka nan kayi daidai, nan a gyara.
To wannan hakan sai ya taimaka min, sai zama tun wakan farko da ya rubuta min nan, ni ba a sake rubuta min waƙa ba.
Masha Allah.
Sai zama da kaina nake yi, na fara ƙoƙari. To da Hausa nake yi a lokacin. To ana cikin haka ana yi, ina yi da Hausan ne, sai wani tunani sai ya zo min. Sai na ce, "Ah, to tunda ni ina nan ba Fulatani, in gwada yin na Fulatanci mana shi ma in ga ya yake." To wannan ne sai ya sa sai na fara yin waƙa har na shigo na Fulatanci ina yi. To insha Allah wannan dai shine inda zan tsaya akan abun da ya shafi yanda na fara waƙa. Kaji waƙa na za a ce na gaje shi ne ko kuma wannan yawwa, insha Allah.
An gada ne ba shiga aka. To da yake malam, kowane mawaƙi akwai wata waƙa wadda yake ji ita wannan bakan damiya ce.
Na'am.
Wannan waƙan yana ji da ita sosai, kaman ko cikin waƙoƙin da ka yi akwai wata bakan damiya wadda ka fi ji da ita?
Eh, gaskiya akwai waƙan da na fi ji da ita. Wacce sai dai ita kamar wannan waƙan ina ga bata sanu sosai cikin 'yan uwa ba. Ta fi sanuwa cikin jama'an gari waɗanda ba 'yan Shi'a ba.
To fa.
Tunda ka san mu Fulani, in abu dai ya zo da harshen mu, to ba bukatan kuma ba bukatan kuma yanzu ajiye maganan aƙida ake a gefe, sai a haɗu akan harshen.
To za a mai da hankali gare shi.
Yauwa, don mu muna da wannan, ana haɗuwa akan harshe.
Shi dai waton wannan dai ya logan tun da ta haɗa, to ita tana da gayan muhimmanci.
Yawwa, ajiye komai sai a haɗu akan Fulatancin. Sai ajiye komai. To wannan sai ya sa waƙoƙin da nake na Fulatanci sai suna watsuwa cikin jama'a sosai, waɗanda ba su da alaƙa da harka, har 'yan Izala ma kuma. Sai zama waƙoƙin suna tasiri a gurinsu saboda sakamakon harshen su, kuma don kishin kai ko don 'ya'yansu su daina jin waƙoƙin Hausa.
Saboda dai harshen ya samu wanzuwa.
Yawwa, harshen ya samu wanzuwa. To duk da dai a Fulatancin ne din ma, sakamakon zama na a gari, Fulatancin ya so ya kubuce.
Na a dama yana faruwa duk wanda yake, musamman in ba ruga ka koma ba.
Yawwa, to sai ya zama da yake na girma a gari, kuma ma ƙarshe ma sai ya zama ba da Hausawa ma nake zauna, dawo cikin Inyamurai da su nake harkoki, muke wuni ko yaushe.
Ya Allah.
To sai zama sai makaranta, to sai zama dai harshen tana duk da a gidan yayana din gaba ɗaya Fulatanci ake. To abunda kuma ya ƙara taimako na kenan. Wannan harshen Fulatanci. To waƙa na da na yi bakan dame yawan tafi karɓuwa, ko waƙan da ake kiranta Jaɓɓama Rasulallah. To wannan waƙa ta Jaɓɓama Rasulallah ta fi karɓuwa. A cikin ta na yi ta kaman hawa huɗu ne waƙa.
Masha.
Na farko kamar remix kenan ake cewa.
Na'am, remix ake cewa.
Na rubuta ta. Na yi farko ana cewa jaɓɓama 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 Rasulallah, jaɓɓama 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 Rasulallah. To akwai na hawa na biyu kuma sai na yi ngare ngaɗen maulidi, sai masu amshi, ma'ana ngare ku zo mu yi maulidi. Shi kuma jaɓɓama jaɓɓama maraba maraba.
Maraba, na'am.
To ngare ngaɗen maulidi, ma'ana ku zo ku zo mu yi maulidi. Shi wannan waƙan na ɗauke shi ne, wannan da na zo rubuta, na ɗauke shi a waƙan wannan mawaƙin Ɗan Lushi. Ina ga kun san Ɗan Lushi ai, wannan mawaƙi ɗan Bauchi da yake yana zuwa majalisi yankin mu, to da yana yin na Hausa. To sai na ji ta yi mini.
Kai kuma sai ka yi shi da Fulatanci.
Sai na ce to bari in yi shi ne kuma da Fulatanci. To sai na ɗauko shi, sai ni ma na juya shi da Fulatanci, na mai da shi ngare ngaɗen maulidi, sai in amshi su faɗa ngare ngaɗen maulidi lila ɗoɗa har Rasulallah.
Masha Ngaɗen
Sai a ce jaɓɓa ma habibi. Shi kuma yana cewa manzon mu habibi.
Manzon mu habibi, na'am.
Yawwa, to sai na mai da shi ngare ngaɗen maulidi, ngare ngaɗen maulidi lila ɗoɗa har Rasulallah. Jaɓɓa ma habibi, Jaɓɓa ma ɗa har Rasulallah.
Na'am, ba habibi.
To wannan gefe guda kenan. Sai na zo kuma sai na tsake na ƙara wani remix wanda na yi ta, ita kuma na yi wata ne da Hausa. To sai na gutsure na Hausan da na yi a tun wancan lokacin, sai na ga za ta shiga ita ma, da yake ina son haɗa remix, sai na mai da ita kuma lale sayyidul wara. Kaga kalmar lale ba Hausa ba ne, amma an mai da ita Hausa.
Tun da Hausa haka ake amfani da kalmar.
To lale To lale din ana mai, sai na ga to ai lale Fulatanci ne. Sai na ɗauko kalmar lale, sai na haɗa ta, sai na mai da lale sayyidul wara, lale sai mbi'e lale sayyidul wara. To ita ma duka akan waƙa ɗaya ne wannan. To na hudun ɗin ita ne wannan mai da ita kuma lale lale Sai a faɗa lale lale ku faɗa, amma da Fulatanci nake cewa ku faɗa, mbi'e lale lale.
Na'am.
Mbi'e ma'ana ku faɗa.
Ku faɗa, na'am.
Lale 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 bi Amina Rasulallah. To dai wannan wakan tana cikin waƙa na wanda dai gaskiya nake ji da ita sosai.
Na'am, musamman da yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi aka rera ma.
Kuma Yawwa, kuma sai zama ta samu karbuwa, kowa yana sauraron ta, da yake yabon Annabi ne na yi a ciki. Duk da cewa wakan din akwai dai wanda dai dan harka ne da ya ji ya san waye wakan, ya san dan harka ne wakan, tunda akwai sunan Husainiya, akwai su Imamul Bara'a, akwai dai makamantansu a ciki sosai.
Masha Allah.
To idan duk wani dan harka ya ji ya Yawwa, ya san ina aka dosa.
To ya san ina aka dosa. Na'am.
Akwai wasu, amma idan mutum ba dan harka bane, ba lallai bane ya iya fahimta kai tsaye ya fahimci cewa waƙa din dan harka ne yayi.
Na'am.
Sai dai amma in tafiya ta yi tafiya, da yake ka san ka fara jin wakan mutum, to zaka so ka nemi kuma na biyu.
Zaka nemi waƙoƙin shi.
Yawwa, kuma wakan din inda nake ƙara yanda nake fahimtar wakan ta samu karbuwa sosai shine sakamakon na sa numban waya a ciki.
Na'am.
To sai zama dai wannan ƙasashen Afirka sosai manyan mutane har da manyan malamai, da yake kamar yadda nake ga muku, ita Fulatancin mutane suna ɗaukanta da kima sosai.
Sosan gaske.
To sai ya zama dai wannan ya taimaka sosai wannan wakan. To ni ma kuma hakan sai ya ƙara encouraging ɗina sosai, ya ƙara ƙarfafa ni.
Ya ƙarfafe ka.
Yawwa, to wakan sai ya zama dai ta fi zama min sosai a cikin rai, ta zauna min sosai, ni ma na fi ji na gamsu da ita. Ko majalisi na je, ko da gurare haka dai, idan na je guri, to dai mafi yawa ba na zuwa guri dai ban yi wannan waƙa din ba.
Na'am.
To ta zauna min sosai, duk da akwai wasu waƙoƙin ba wai ita kaɗai bane wanda ta zauna, kamar akwai waƙan da na yi wa Sahibul Asar Ajallahu ta'ala farjahu, shi kuma na yi shi da Fulatanci ne shi ma waƙan.
Ajjalallahu
To shi ma wannan waƙan duk da Sahibul Asar na yau, kuma a cikinsa shi akwai hadda sunan su Sayyid kai tsaye a ciki. Ina ambaton akwai ma inda nake cewa zan koma Zaria da zama, nake cewa mutane ni yanzu fa Jalingo su yi haƙuri, ni yanzu zan koma Zaria, zan je in zauna da Mujaddadi a cikin waƙa ɗin. Don har wasu wani lokaci sai su ɗan tsokane ni su ce har yanzu dai na ce zan tafi Zaria.
Har yanzu tafiyan ba ta yi ba.
Gashi har yanzu akwai waɗanda kuma zai suke ce min to ni na ce zan koma Zaria, kuma wannan tashi sai na wuce Zaria.
Na'am.
Yawwa, sai na wuce Zaria ma gaba ɗaya.
To masha Allah.
Insha Allah.
Allah ta'ala ya karɓa muna, muna godiya, kuma Allah ta'ala ya karfafe ka, Allah ta'ala ya sa a ci gaba da rera ma Ahlul Bait.
Ilahi. To ilahi ya rabbi.
To akar makalla, da yake masu kallon mu sun ji cewa babban bakon mu sha'irin Ahlul Baitin Nubuwa ne, kuma gashi hadda su bakan damiyanka ka abin nan ka dan faɗi sunanta, mutane za su so a ce ka dan rera mana wani baitoci daga cikin waƙoƙinka insha Allah.
Na'am. To insha Allah, kamar yanzu kan duk wanda na zaɓa kenan.
Yanzu malam kana da zaɓi.
Masha Allah.
Kana iya rera mana.
To insha Allah. To bari akwai waƙa na da na yi wa yanzu abinda ko da yake zan fara da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai in zo kuma sai na yi na Ahlul Bait.
sallallahu Na'am.
Kafin nan sai in zo na yi na Sayyid Zakzaki.
Hafizahullah wa Na'am.
Hafizahullah insha Allah. Ko da yake akwai na su Sayyida Fatima, akwai na su, akwai na imamai, akwai na a'imma duka.
Wato kusan duk a imma 12 kowa sai da kai mishi.
Ko da ma dai ban yi musu ya zama na yi ta gaba ɗaya ba, amma dai ba wani munasaban su da zai taso wanda ko da a lokacin ne ina kirkiran waƙa wanda zan yi, wanda da yake wata in kai ta lokacin to ka manta in ba ka ajiye ta bane.
Matukar ba an ajiye rubutun bane.
Yawwa, Yawwa, to irin wannan. Amma dai kowanne cikin a'imma ba wanda ina ga alaihi salam wanda ban masa waƙa da Fulatanci ba.
Alaihi Masha Allah.
To insha Allah bari in fara da na yabon manzon Allah, ita wannan wanda na fara magana akan Bakan damiyan, tunda ita nace bakan damiya aka fi sani.
Bakan damiyar kenan. Na'am.
Jaɓɓama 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 Rasulallah, jaɓɓama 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 Rasulallah, labbaika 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 Rasulallah, labbaika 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 Rasulallah, hande en gaɗi niyya jaɓɓama Rasulallah, en jahay Husainiya maulidi Rasulallah, jaɓɓama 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 Rasulallah, ɓi Amina jaɓɓama
Jaɓɓama
Rasulallah, duniyaru jaɓɓima
Jaɓɓama Rasulullah.
La 'yan Afirka jaɓɓima jaɓɓama Rasul, Najeriya ɓe jaɓɓima jaɓɓama Rasulallah, Kamaru ɓe jaɓɓima jaɓɓama Rasulallah, Nijar fuu ɓe jaɓɓima jaɓɓama Rasulallah, ɓi Amina jaɓɓama ɓama Rasul e jaɓɓama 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 Rasulallah. To bari in ɗan tsaya nan, da yake ita wannan Ta fi daɗin kana yin ta ana amsawa ne.
Na'am.
To ta fi abun nan tafiya daidai, amma dai haka ne yanda tsarin ta nan na yi ta, to haka take na sako kuma ƙasashen Afirka a ciki dai. Kila ma shi yasa sai ta fi watsu a ƙasashen Afirka.
Tunda ka san shi ma wannan yana da wani nau'in shi na jazaba. Duk al'umman da sun ji an kama sunansu cikin abin nan, zaka ga suna maido hankalinsu su ji menene mutumin yake so ya faɗa.
Kuma tun a farko ne, tun a hawa na farko da na yi maraba da zuwan Annabi da sauransu, sai zama na kamo ma'ana na bayyana cewa ƙasa, ma'ana na ce ko ina su a Najeriya suna yi wa Annabi maraba da zuwa. Kamaru suna yi masa, suna maraba da zuwan Annabi. Nijar, to irin haka maraba, suna maraba.
To kenan shi kalman jaɓɓama da Hausa me take nufi?
Jaɓɓama kamar maraba.
Tana nufin kamar Ko kuma lale da
marhaba. Kamar ce marhaba. lale. Dukansu kusan fassaran su ɗin da lale da dukansu kusan fassaran su ɗin basu da bambancin, bai da nisa haka.
Na'am.
To sai kuma inda na ci gaba da cewa, ngare ngaɗen maulidi, ngare ngaɗen maulidi, lilaɗo Ɗaha Rasulallah, jaɓɓama habibi, jaɓɓama Ɗaha Rasulallah.
Jaɓɓama habibi.
Ya Zul Jalal tabara, ya Allah, ya Zul Jalalu tabara, ilahi an noddaimi, ilahi an noddaimi, mi lela Ɗaha Rasulallah, jaɓɓama habibi. Ya Rabbi ɓeddu salati e Sayyidu Sadati, ngata e Ahlul Baiti, ɓiɓɓe ɓaade Rasulallah, jaɓɓama habibi, jaɓɓama Ɗaha Rasulallah, jaɓɓama habibi. To sai kuma kamar na gaba da na yi, lale sayyidul wara, lale sayyid, mbi'e lale sayyidul wara, le sai lale Rasulullahi, Ɗaha jaɓɓama sayyidul wara, ya ɓi Amina jaɓɓama sayyid. Waƙoƙin da yake sun ɗan fara kwanta min, ko don na daɗe ban yi majalisi ba ne.
Na'am.
Da yake na zo na yi wurin shekara 2 ban yi majalisi, ko da yake ina yi, amma da yake kuma inda nake tare da Hausa nake musu majalisoci, su ba jin to Fulatancin suke ba.
Na'am.
Sai koma da Hausa.
Waɗanda ka yi da Fulatanci sun
fara ɗan kwanta, amma dai suna nan ɗin. To sai kuma kamar na su Ahlul Baiti wanda na yi, wanda nake cewa, Ahlul Baiti Rasulullahi, Annabi wi jama'are njogeɓe, ɓaawo maako o wi tokkeɓe. Ahlul Baiti Rasulullahi, Annabi wi jama'are njogeɓe, ɓaawo maako o wi tokkeɓe. Shukran hamdan lillahi, mi noddiri innde Rasulallahi, mi mantayi ɓiɓɓe Rasulallahi, mi manti Ahlul Baiti, ɓiɓɓe ɓaade Rasulullahi. Ahlul Baiti Rasulallahi, Annabi wi jama'are njogeɓe, ɓaawo maako o wi tokkeɓe. Ya Rabbi ɓeddu salati e lilaɗo e Ahlul Baiti. Mo tokki ɓe arti siwti, fuu mo jogayi ɓe nastay hiite. Ahlul Baiti Rasulullahi, Ahlul Baiti Rasulullahi, Annabi wi jama'are njogeɓe. Ma'ana wannan abun da yake cewa shine Ahlul Baiti Rasulullahi. Shi sanadin rubuta wannan waƙan wani mu'tamar da muka yi na mawaƙa ne a Zaria. Sai zama su sai Zakzaky da suka zo za su rufe mana. Da yake ina zaune a gun, sai suka yi maganan cewa suna so mawaƙa yanzu su yi waƙa akan Ahlul Baiti.
Na'am.
Kamar yadda suka yi waƙa akan yabon Manzon Allah, yanzu sai zama ko ina da Sayyida Fatima an san su.
Na'am,
to ana so yanzu a bayyana, yanzu kuma a bayyana imaman Ahlul Baiti da su waye Ahlul Baiti, mutane su san su.
Na'am.
To wannan sai bani tunanin, to ta yaya ni ma zan yi to da Fulatanci, ni ma ya zama na samu dai na ba da guduma a wannan magana na su Sayyid.
To masha Allah. To gashi yanzu ana ce mana kamar minti 2. To insha Allah muna godiya sosai Malam Adam Dan Fulani. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya karfafe ka akan wannan tafarki da ka ɗauka na yi ma Ahlul Baiti alaihimus salam difa'i da harshenka. Allah ta'ala ya karfafe ka, Allah ta'ala ya kama maka sosai. Masu kallonmu masu daraja, wannan shiri namu na Babban Baƙo, kamar yadda kuka ga babban baƙonmu mai yabo ne, mawaƙi ga Ahlul Baiti alaihimus salam. Kuma insha Allahu nan muka kawo ƙarshen wannan zama na farko. A madadin babban baƙonmu Malam Adam Dan Fulani, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.